Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa da ku cikin shirye-shiryen Rahama Radio, farin cikin al'umma. Mita 104.1 a zangon FM a nan birnin tarayya Abuja, a kuma wannan rana ta Juma'a a wannan yammaci. Da muke da kawo muku shirye-shirye wanda muna fatan suna kasancewa ababen ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Da fatan sauko daga sallar Juma'a lafiya, kuma Allah ya amfanar da mu abin da muka aiwatar, ya ba mu ladan ibadar mu, ya kuma ba mu ikon ribatar kwanan lokutan da suka rage mana cikin wannan rana. Alhamdulillah, lokaci zuwa lokaci ne mukan karɓi baƙuncin baƙi da sukan zo domin isar da saƙonni muhimmai ga al'umma wanda suke da alaƙa da gina rayuwa da tunanin al'umma, tare kuma da haska abubuwan da suke da alaƙa da ci gaba na al'ummar mu. A yau cikin yardar Allah za mu kasance da ɗaya daga cikin matasan malamanmu wanda ake ta gwagwarmaya cikin rayuwa, kuma ba a tsaya ga iyaka ilmantarwa ba, kuma an duƙufa wajen neman na kai, wanda ana da tunani mai kyau akan yadda za a bunƙasa ci gaban rayuwa. Muna tare da Dr. Nasib Abdulhamid Ismail, wanda shine babban liman masallacin Juma'a na Zone 4, kuma shugaban makarantar Farhan Academy ƙarfe da ke Kaduna Road. Malam Nasib, mune maka barka da zuwa Rahama Radio a karon farko, bayan muna ta gayyata gayyata gayyata, abubuwa sun yi wa malam yawa, bai samu ya shigo ba, a zuwa sanya albarka. Mune maka barka da zuwa.
Barka dai.
Na. Ya hanya?
Fatan alkhairi.
To masha Allah.
Masha Allah.
To muna godiya sosai. To malam, za mu tattauna da kai kimanin sa'a guda kai tsaye. Za mu kalli batutuwa da dama wanda suke da alaƙa da al'umma, musamman zan so a ce mai sauraro ya ƙara matsowa kusa da akwatin rediyonsa, domin akwai bayanai da malam ya tanadi wanda za su taimaka wajen samun waraka akan wasu abubuwa da suke da alaƙa da halin da ake ciki na rayuwa. Sai dai da farko, kamar yadda saba, malam, na riga na bayyana cewa kana jagorancin sallar Juma'a a masallaci guda, kuma yau gashi rana ce ta Juma'a. Za mu so mu ji ɗan abin da aka tsakura mutane, tunda mutane sun ji, to yanzu gashi an samu kafa da mutane da yawa su ji saƙon da aka isar a yau. Za mu baka dama a matsayin kamar shimfiɗa mu ji huɗubar yau me ta ƙunsa, kuma wane saƙo ake da shi ga al'umma.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Huɗubar yau ba babban jigon saƙon da ta ƙunsa shine ƙarfafawa magidanta gwiwa gurin ɗaukar nauyin iyali, duba da yanayi da ake ciki na tsanani na rayuwa da tsadar rayuwa wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya jarrabe mu da shi a wannan lokacin. Don haka sai aka yi duba aka ga da yawa daga cikin magidanta an samu tasgaro da yawa gurin rashin ɗaukar nauyi na iyali, ko kuma ƙoƙarin barin nauyin ci da sha da tufatarwa, musamman ga marasa ƙarfi a hannun mata. Wannan ya ja hankali aka tunatar da al'umma akan wajabci da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ɗora wa namiji na haƙƙin kulawa da iyalansa gurin cin su da shan su da suturar su. Da muka koma za mu ga cewa dama shine yana daga cikin dalilai guda biyu wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, waɗanda suka fifita namiji akan mace. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce: "Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim." Wato Ubangiji Subhanahu wata'ala ya fifita ko ya shugabantar da maza akan mata saboda abin da Allah ya fifita ɓangaren su da ɓangare da kuma abin da suke ciyarwa na daga dukiyoyinsu. Wato Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sanya namiji ya zamo shine shugaba a gida, shine yake tsaye akan iyali, saboda jigo guda biyu. Jigo na farko shine falalar da Allah ya fifita maza akan mata. Tun a gurin halitta Ubangiji Subhanahu wata'ala ya fifita namiji a gurin mace, tun a gurin halitta na jiki, ƙarfi na jiki, tunani, dabara, juriya da sauran abubuwa da Allah ya fifita namiji akan mace. Wannan abubuwa ne na halitta.
Kaga wannan ɓangare ɗaya kenan. Sai ɓangare na biyu, Ubangiji subhanahu wataala ya ce da kuma abin da yake ƙara kawo fifikon shine ɗaukan nauyi na iyali. Idan waɗannan abubuwa guda biyu Allah ya haɗa wa namiji su, sai kaga namiji ya fi ƙarfin gidansa, ya zamo tsayayye a gidansa. Idan aka samu tasgaro wurin ɗaukar nauyin iyali, to sai kaga gida yana nema ya lalace ko gida yana nema ya fi ƙarfin mai gida. In ya zamo matar gida ce take fafutuka akan abin da yara za su ci, matar gida ce take fafutuka akan rashin lafiyar yara, matar gida ce take fafutuka akan makarantar yara, to namiji ya zamo cewa ba shi da ƙawama. Sai ya zamo kamar gashi nan ne a gida amma ba shi da amfani. To da yawa zaka ga wani lokacin idan kishi ya motsa na irin mazan da ba sa iya ɗaukan nauyin iyali, sai ka ga mai gida ya shigo gida yana faɗa, ya ga yaro bai je makaranta ba. Mata ta kalle shi ta ce masa, to in ya je makaranta me za mu ci? Da haka talla zan ɗora masa. Kuma haka zaka ga mai gidan ya sa ƙafa Ya fita saboda bai sauke nauyin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora masa ba.
ya fita.
Lallai abin da yake wajibi mutum ya sani, kowanne musulmi ya sani cewa wannan nauyi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora mana kiwo ne, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala zai tambayi kowanne ɗan adam akan wannan kiwo da ya bashi. Idan aka zo ana maganar shugabanci ko aka zo ana maganar jagoranci, sau da yawa hankalinmu ko zuciyarmu takan tafiya nesa. Mukan tafiya kallon shugabanni na sama. Mai yiwuwa da kai za a tsuguna a gurin mai shayi ana labarin zaluncin shugaban ƙasa ko zaluncin gwamna ko zaluncin ɗan majalisa. To a lokacin da kai ma kuma zaman naka a gurin mai shayin nan zalunci ne.
To kamar yaya?
Misali, daga cikin ɗabi'un da wasu daga cikin magidanta suke yi shine da sassafe zaka ga sun lazumta wa kansu ɗabi'ar taruwa a gurin mai shayi.
Da sassafe.
Yawwa, da sassafe, madadin mai gida ya zauna ya karya a gida Da iyali, sai ya zo gurin mai shayi a soya masa ƙwai guda huɗu, a sa masa rabin madara da milo, sai kai kafin ya tashi a gurin mai shayi in ba sa'a ba ya ci 2000 shi kaɗai.
da iyali. Shi kaɗai.
Eh, a lokacin kuma da gida mai yiwuwa akwai mace ɗaya da yara biyar, abin da za su ci bai fi ₦1,000 ba. To kaga da a ce zai ɗauki wannan ₦2,000n ya haɗa da 1,000n, Kaga a ci gaba ɗaya a gidan, kaga da an ci mai kyau.
Zai ba su.
To sai kaga a lokacin da ya zauna a gurin mai shayi yake labarin zaluncin shugaba, to shi ma kuma zaluncin shugabancin yake yi.
A aikace.
A aikace. Shi yasa akwai hadisi lallai mai tsoratarwa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani bawa, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya, ba wani bawa da Allah zai bashi kiwon wani ɓangare na al'ummarsa, sannan ya mutu yauma ya mutu, ya mutu ranar da zai mutu, wa huwa ghashun li ra'iyatihi, yana ha'intar wannan al'ummar, illa harrama Allahu alaihi janna, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta masa aljanna. Kuma zaluncin nan yana iya zamowa zalunci na abinci, zalunci na sutura, zalunci na makaranta, duka waɗannan yana daga cikin. Kuma in muka kalli ɗabi'ar zamantakewar mu na al'umma, za mu ga yawanci bara gurbi da ake samu daga cikinmu ko waɗanda Allah yake jarrabar su da lalacewar tarbiyya daga cikin yara maza da yara mata. To mafi yawa in ka je ka bincike sai ka ga abin ya samo asali daga rashin ƙiwama, daga rashin ɗaukar nauyin shi uba.
Mafi yawa kenan.
Mafi yawa.
Sakaci ne kenan daga wajen
Mafi yawa wanda zaka samu ƴan daba, in ka je sai ka ga uban bai ɗauki nauyin makarantarsa ba, bai ɗauki nauyin cinsa ba. Gidan da zaka gani a unguwa, ka gani da yawa daga cikin yaran gidan sun zama ƴan daba ko ƴan shaye-shaye, da yawa daga cikin ƴan mata kuma sun zamo wasu iri irin masu yawon banza. Sai ka ga asali inda tushen matsalar yake, uban baya iya ɗaukan kowanne irin nauyi na iyalin.
Nauyin
Sun tashi a cikin rashin gata, sun tashi uwarsu ce ke fafutukar abin da za su ci, uwarsu ce ke fafutukar magani idan ba su da lafiya. Wani daga cikin wasu munanan ɗabi'u ma na magidantan masu mugunta, za ka ga mai gidan ba zai dawo gida ba sai 12n dare.
Yana ina malam?
Wani guri zai samu ya laɓe saboda kar ya dawo gida a ce mai yara ba su ci abinci ba.
Ita uwar ce ya bar mahaifiya, ita ce za ta san yadda za ta yi fafutuka da yaran, ta ciyar da su, ta shayar da su, su yi bacci.
Ya bar mahaifiya kenan
Na haka zai shigo gida 12n dare kafin sallar asuba, saboda kada gari ya waye a ce masa me za mu karya da shi, ya sa takalminsa ya fita. Wanda kuma zaka ga yadda shari'ar musulunci ta nuna mana cewa bata ɗauke wa rashin ƙarfi ko rashin samun kuɗi baya ɗauke wa mutum nauyin abin da Allah ya ɗora masa. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, wato wanda ke da hali to ya ciyar gwargwadon halin abin da Allah ya hore masa. Kana da wadata, to a ga iyalanka a cikin wadata. Kana da sutura, to a ga iyalanka a cikin sutura. To amma sai ya ce wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda Allah ya matse masa, wato ba shi da, Allah ya matse mai a gurin arziki, to ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. Da haka ɗan kaɗan ɗin da Allah ya baka ba hujja ba ne ka ce ɗan kaɗan ka samo, kai kaɗai zaka zauna a gurin mai shayi ka ci, su kuma iyalanka su kwana da yunwa. A'a, Allah bai ɗauke maka ciyarwa ba. Duk da Allah ya san kana cikin sai ce to falyunfiq mimma atahu Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce masa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya ciyar daga abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yassare masa. Na haka talauci ko rashin ƙarfi baya sauke wa mutum nauyi. Sannan wanda Allah ya jarraba da daga cikin abin da da yawa daga cikin mutane suke dogaro da su shine rashin aiki.
Rashin aiki.
Eh, wani yana aiki misali ko aikin gwamnati ko aikin wani kamfani, wani tsautsayi ya sa a kore shi. Na haka sai ya kwanta a gida ya ce ai yanzu Ba shi da aiki, ita mace ce za ta san yadda za ta yi ta ciyar, yadda za ta yi ta tufatar, yadda a tayarwa da mace hankali.
ba shi da aiki.
To kaga ko da ka rasa aiki, to kamata yayi ka fita, ka tashi ka yi fafutuka, ka je ka gani menene za a yi ka rufa wa iyalanka asiri. Kana iya zuwa kai wankin mota komin shekarunka, kana iya zuwa kai tallan fiyo wata, in ma da ƙasa zaka fara, kana iya zuwa kai aikin gini, kana iya zuwa kai leburanci, duk ga su nan. Duka mutum zai iya zuwa duka ya irin waɗannan ayyuka domin saukewa nauyin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora masa. A taƙaice wannan shine abin da huɗubar mu ta shine abin da huɗubar mu ta ƙunsa ta wannan lokacin.
To, alhamdulillah malam, mun ji shimfiɗa daidai, kuma sai aka yi sa'a. Mutum da muke son kallo kuma an gangaro da shi kamar huɗubar dama an tsara ta saboda tattaunawa ta. Domin an faɗi abin da ya shafi ci da iyali da kula da su da sauke nauyin da Allah ya ɗora. To malam, ka ga zo gaɓar da ya kamata sai da kai ɗin mu tambaya akai kuma mu ɗora akai, wanda kai magana cewa mutum baya aiki. An sallame shi daga aiki ko kamfani ko gwamnati, ya je ya zauna a gida ya ce kawai shi kenan, shi abin da ya a baya shi kenan ya wadata, da haka uwar gida ta ɗora. Wannan yana nuna kenan mutum ya tsaya abu ɗaya kenan, baya bin wata hanya? Wanda ya samu wanda ya hakan kenan?
Yawwa, wannan Eh, haka ne. Wannan shine abin da nake kusan hakan yana nuna haka, tunda misali ni aikin gwamnati na iya, to bari kawai in tsaya a aikin gwamnati, tunda yanzu ba ni babu aikin gwamnati, ko kuma a aikin kamfani nake, yanzu an sallame ni daga aikin kamfani, to don haka kawai tunda yanzu ya tsaya ba zan ci gaba da wani abu ba. Wanda kuma ba haka ya kamata shi ɗan adam ya zama ba. Ya kamata a irin wannan lokacin ya zamo musamman da su manyan magidanta da su masu tasowa, ya zamanto cewa an saita ƙwaƙwalwa, an saita tunani a gurin buɗawa gurin neman na kai. Dogaro da kai ƙwarai da gaske yana da matuƙar muhimmanci, kuma mutum ya zama mutafannini a gurin al'amuran da zai sa a gaba na nema.
Mutafannini kamar ya, malam?
Mutafannini ya zamo kar mutum ya kulle ƙwaƙwalwarsa guri ɗaya a gurin kasuwanci, ya buɗe ƙwaƙwalwarsa ya dogara da kansa.
Yawwa, to
Hasali madogarar wai tushen matsalar shine dogaro da kai.
Dogaro da
Dogaro da kai. Idan ka yadda cewa zaka dogara da kanka, to kaga dan ka rasa aiki na wani dalili, to zaka yi tunanin ka gani cewa menene zaka yi wanda zaka dogara da kansa. To wanda kuma akramakallah a wannan lokacin Wanda wannan shine yake nema ya zamo rashin lafiya ta al'umma gaba ɗaya. Ba har da manya ma, har ma da masu tasowa. Ta yadda zaka ga kusan al'umma yanzu ta zama 'yan jiran ta fashe.
Jiran ta fashe.
Yawwa, madadin mutum ya dage Neman na kansa, to jira yake kawai wani abu ya zo masa lokaci ɗaya wanda kawai zai bindiga ya gani lokaci ɗaya abu ya zo masa.
ya fasa ɗin.
A wannan asalin kalmar ta fashe ai ta samo asali ne daga lokacin da aka fara mining ɗin nan wanda Wanda matasa suka dinga
Malam, ka tuna min ko? Sati 2 da suka wuce na saka status ɗina, nace jama'a an daɗe ane mana abuwa, nace wai ina labarin Pi? Na dinga samun bayanai, an nemi bayanai, wannan ya ce, wannan ya dariya, wannan ya kuka, wannan ya zagi ma wannan. To na malam.
To maganar gaskiya, wannan harkar Pi, tunda ka ambaci sunansu, harkar Pi da sauran waɗanda aka yi ta yi.
Irin waɗannan abubuwan mining ɗin da ake ta yi kenan, eh.
To yawwa. Ƙwarai da gaske abun takaici ne, kuma sun yi tasiri wurin canja ƙwaƙwalwar al'umma, musamman matasa. Kaga a lokacin da Pi ya fito, har ma malamai, akramakallah.
Malam, har manya ba sosai ba. Na ga manyan sosai ba suna yi ba sosai malam.
Ni bana mantawa, limamin Juma'a ne ya kira ni, ya ce yana son gani na, ya sanya ni a can ban liman, ya dinga min bayanin falalar Pi da abin da ake tsammanin cewa za a samu. Duk da ni ɗan kasuwa ne.
Hal Allah ya sa bai shiga ba dai malam.
Na yi ƙoƙarin na kwatanta masa cewa wannan hanyar tun a lokacin na gaya mai cewa ba mafita bace ba, tun abin bai kai haka ba. To amma inda nake so in kai ga al'umma shine da yawa daga cikin matasa sun saka ransu akan cewa za su samu wani abu mai girma kuma a kwance a lokaci ɗaya ba tare da wani aiki ba, ba tare da an motsa jiki ba. Aka zo da yawa sai har ma manya, kamar yadda ka faɗa, sai ka ga mutum mai hankali yana tafiya yana ta wayar cakulkulu. Yana tafiya yana wayar cakulkulu saboda tsammanin abin da za a samu. To kuma abin haushi, Malam Nafi'u, abin takaici, bayan matasa sun tsammanin samun kuɗi a wannan gurin, wasu sun ɗan samu ƴan wasu abubuwa kaɗan kaɗan wanda bai wuce kuɗin data da suka ɓannatar Gurin dan abin da aka samu bai wuce kuɗin data ba wanda suka samu ɗin.
da suka wajen yin wannan abu.
Wallahi malam, abin takaici, yanzu matasa sun koma sun mai da hankalinsu gurin caca.
La hawla wala
Wannan harkar da aka yi ta mining ɗin ta sa yanzu da yawa sun koma irin wannan cacar ta ƙwallo.
Tunda zuciyar ta mutu.
Zuciyar ta riga ta mutu, kuma ana tsammanin wani abu ake tunani a samu lokaci ɗaya a dunƙule wanda za ta fashe a yi tsammanin abin da ake so a samu. To kuma in muka koma za mu ga rayuwar magabatanmu ba haka take ba.
Malam, ko duk wannan yana da tasiri da komawa wannan yahoo yahoo da ake duk dai wannan duk ya tura su irin wannan misali.
A duk dai da yahoo yahoo daban, Su dama waɗannan wasu yara ne mutakhassisai a irin wannan. Yanzu da yawa daga cikin matasa ba yahoo yahoo suke ba. Wasu caca suke, bana so in ambaci sunan kamfanin cacan ne kada ya zama wani abu.
Sunan cacar da ake
Amma suna nan kamfanoni daban-daban na cacar ƙwallo. Wallahi na san matasa da yawa masu addini, dalilin waɗannan hanyar da suke ganin za a samu kuɗi ta waya Ta dalilin mining, wallahi duk sun koma suna irin wannan Suna irin wannan cacar.
Na mining ɗin. Cacar.
Za ka je kai predicting yau da club kaza da club kaza da club kaza za su yi wasa, sai ka canka, sai ka sa kuɗi ka jira. Na haka in wane da wane da wane sun ci, shikenan za ka yi cashin. In wane da wane da wane ba su ci ba, kaga wannan caca ce haramtacciya wadda mu a ɗabi'ar mu da muka tashi da ita na al'ummar mu na ƙasa Hausa, ai caca mummunan abu ce.
Gaskiya ne.
Dan bana mantawa lokacin da muke yara, muke matasa, har yanzu muna kallon fuskar waɗanda muka san suna zama suna yin irin cacan nan ta karta. Duk da da yawa daga cikinsu ba ma kuɗi suke sakawa ba.
Eh, ka san da ai an tsoratar da mu cewa duk wanda yake wannan ma caca ce kawai.
To kaga mu daga baya da muke yara ba mu san cewa ba ma kuɗi suke sakawa ba, a'a, illa iyaka daga kartan ne Take zamowa in suka ga dama, in za a yi wani biki sai a yi ta kuɗi.
Wasa ne sai ake fara yin caca.
To amma kaga duk wanda ke zama a wannan gurin, ba shi ba, har iyayensa, har ƴaƴansa ma in mun gani muna iya musu gori mu ce ai babansu ɗan caca ne. To duk irin wannan abin yanzu duk ya ƙare. Yanzu matashi sai ya ɗauki wayarsa, sai ya ɗauki wayarsa yana yin cacar. To in muka dawo muka yi muƙarana da rayuwar magabata, misali ina so in buga akan wannan matsalar ta fashe ɗin, wadda ita ya kamata mu fara ɗauka kafin mu gangaro akan shi kansa dogaro da kai ɗin.
Na'am malam.
In ka duba ƙissar Abdurrahman ɗan Auf rahimahullahu ta'ala da Sa'ad ibn Rabi', lokacin da manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi yayi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina, ya zo da sahabbansa. Sahabbansa sun bar abubuwansu na sana'o'i da suke yi. Kaga wanda ke sana'a ya bar garin da yake sana'a, wanda ke noma ya bar garin da yake noma, wanda ke kasuwanci ya bar garin da yake kasuwanci. Haka sahabbai sun samu kansu a Madina. Sun baro garuruwansu, wasu sun baro dukiyoyinsu, mai kuɗi ya bar kuɗinsa, mai kaza ya bar kaza ɗinsa. Duka sun dawo garin Madina single handed, ba su da komai. Abdurrahman, lokacin da aka zo Madina, sai manzon Allah salawatullahi wa salam alaihi sai dinga haɗa ɗan gari da baƙo. Ɗan gari su ne al'ansar kenan, mutanen Madina. Sai ce to kai ka ɗauki wani, shine ɗan uwanka. Kaga tunda ya zo ba shi da gida, mai yiwuwa za ka ba shi gida, ka ba shi masauki a gidanka kafin dai ya saba da mutane, tunda mutane ne sun zo da yawa kuma sun zo garin mutane da yawa. To a cikin irin wannan mu'akha da manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi yayi na ƴan uwantaka, sai ya haɗa Abdurrahman bin Auf da Sa'ad ibn Rabi. To Sa'ad ibn Rabi kuma sai aka yi dace mai kuɗi ne. Da haka suna haɗuwa da shi sai ya ce masa, suna haɗuwa sai ya ce masa, ka duba gani Abdurrahman, ni na fi kowa kuɗi a garin Madina. Dan haka yanzu zan raba dukiya ta biyu, zan baka rabi. Sannan ka duba a cikin matana wadda kake so in sake ta ta idda ka aure ta. To kaga a cikin darasi a wannan akwai tsananin ukhuwa wanda mu ba mu da ita yau.
Yan uwantaka ke.
Yan uwantaka. Wadda sau da yawa mu yanzu idan wani ma in wani abokai ɗaya ya gane inda ake samun kuɗi, ba zai bari ɗayan ya sani ba. A'a, shi dukiyarsa zai raba biyu ya bashi.
Ga iyalinsa kuma.
Kaga har ma a matakin ta kai Iyali, ka duba yadda muke ɗaukar Wanda yake so.
Iyalin mutum. Kuma ba ma ya zaɓa ba, ya zaɓi wanda yake so. Idan ma ya zaɓi wanda ya fi so ɗin da ya zai rabu da ita kuma ya bashi.
To balle mu yanzu a ɗabi'ar mu ai ko saki kai ko wani ne ya saki wani aura, za a ce wane da wane suna gaba, kamar ya auri matarsa. Matar ba sakin ta yi ba, a shi wannan a shi zai saki ya bashi. Kaga wannan yana tabbatar maka cewa su ma sahabban manzon Allah salawatullahi wasalam alaihi, kamar yadda Allah ya zaɓe shi, su ma haka Allah ya zaɓe su. To abin mamaki, shi wanda aka ce za a ba wa Abdurrahman bin Auf, shi kuma sai ya ce Allah ya sa maka albarka a cikin dukiyarka da iyalanka, nuna min kasuwa. To inda nake so in je kenan. To kaga yanzu idan yan tafashe ne wanda ka zo gari wanda ya fi kowa kuɗi a garin, an haɗa ka da shi, ya ce zai raba dukiyarka biyu.
an haɗa an haɗa mutum da Ya raba iyalin.
Kaga sai tunanin siyan mota, sai tunanin siyan gida, sai tunanin Wace irin waya zaka riƙe, ka gani?
Ko canja waya. Canja waya.
To amma shi Abdullahi bin Auf, kaga wannan babban darasi ne ga matasa gurin dogaro da kai. Kaga ya samu komai, amma sai ya ce a nuna mai kasuwa.
Ready made ake cewa ko?
Eh, ya samu komai. To kuma wanda shine a yau magana da nake na matasa sun zama in tafashi. To kaga shi ta fashe mai, amma sai ya ce Allah ya sa maka albarka a cikin dukiyarka, Allah ya sa maka albarka a cikin iyalinka, abin da nake so ka nuna min kasuwa. Shikenan aka nuna masa kasuwa, kuma ya je ya ci gaba da siya, ya ci gaba da siyarwa, har sai da ya zamo shahararren mai kuɗi daga cikin masu kuɗin Madina. Har a ƙarshen lokacin ƙarshe-ƙarshen bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi wata ummu Aisha ta ce ta ji gari gaba ɗaya yana girgiza. Take cewa menene yake faruwa? Aka ce mata ai dukiyar Abdurrahman bin Auf ce ta shigo gari.
Akan
Kayansa na kasuwanci, eh, raƙumansa ne da dukiya, kamar yanzu misali a ce tireloli sun shigo, tirelolin wane ne suke shigowa.
Har gari yake amsawa.
Eh, har gari yake amsawa da yawansu. Eh. To kaga waɗanda duk yana nuna maka cewa ashe da matashi zai dogara ga kansa, ya dogara ga Allah, ya ci gaba da neman nasa, lallai Ubangiji subhanahu wata'ala zai bashi. Kuma wannan shine abin da ake cewa al-i'timadu ala nafs, dogaro da kai. Mutum ya dogara da kansa, ya tsaya da ƙafarsa, ya nema a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi. Duk wanda ka gani da kuɗi, ko da dukiya. Yadda ka zo tsirara haka shi ma ya zo tsirara. A duniya ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi. Kuma kai ma Ubangiji subhanahu wata'ala ka nema, Ubangiji subhanahu wata'ala zai baka. In ka tsaya, Ubangiji subhanahu wata'ala zai baka daga cikin zai yalwata maka daga arzikinsa. Haka dogaro da kai a musulunci yana da ma'anoni guda uku. Ma'ana na farko ibada ne.
Ibada dai ibada.
Ibada ne. Ka tashi ka jajirce ka tafi neman na kanka, ka buɗe ƙwaƙwalwarka a matsayinka na matashi. Kar ka kulle tunaninka. Ibada ce. Ibada ce domin idan ka sanya niyya a harkar neman ka, mun sani cewa Ubangiji subhanahu wataala bai halicce mu sai don bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai don su bautata mu. To wannan bautar kuma ba za ta yiwu ba sai an ci an sha. Ubangiji subhanahu wataala ya halicci ɗan adam da abubuwa guda biyu. Zuciya da jiki. Abincin zuciya shine ambaton Allah. Shi kuma jiki abincinsa shine abincin da za a ci.
A tauna a sha.
A tauna a sha. To kuma dole waɗannan abubuwan guda biyu sai sun haɗu sannan a samu rayuwa mai kyau. Sai sun haɗu sannan a samu ibada. To kaga in ka mai da cinka da shanka da suturarka da nemanka da riƙe iyalinka ibada ne, haka kana da ladan duk abin da za ka yi.
Lada sosai da Wanda zai sallah haka mutum
Lada? Idan mutum mai iyali ne, a matsalar da muka fara ɗauka ta farko, ai wani ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi, ya ce da dirhamin da na ciyar fi sabilillahi, na zo na tara ana gina masallaci ko ana gina islamiyya na ba da taimako, da kuma dirhamin da na ciyar na taimakawa wani gurin neman ‘yancin kansa, da dirhamin da na ci da iyalaina a gidana, wanne ne ya fi lada? Manzon Allah sallam ya ce wanda ya fi lada shine wanda ka ciyar da iyalanka.
A cikin ukun nan.
A cikin ukun nan. To kaga Dan haka kaga in ka maida in ka sa zuciyarka ka kyautata niyyarka ka shiga kasuwa da neman cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya baka daga falalarsa, ka kyautata niyyarka.
Ci da iyali.
Dama kullum daga cikin abin da muke koya wa 'yan kasuwa musulmi kenan, daga cikin darussukan da muke na jagoran ɗan kasuwa musulmi, cewa ɗan kasuwa tun daga shiga kasuwancinsa ya kyautata niyyar cewa ina nema ne don in rufa wa kaina asiri, don in samu ƙarfin aikin da zan yi na ibada. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Dan haka neman na kai ibada ne. In ka sa kyakkyawan niyya gashi kana samu, sannan kuma a gefe Ubangiji subhanahu wataala yana rubuta maka lada. Sannan kuma karama ce.
Bayan ga ibada.
Bayan ibada karama ce. Karama ce, ka karrama kanka, ka ‘yanta kanka daga zilli ƙasƙanci na ka je kana roƙo daga hannun abin da ke hannun mutane. Sannan kuma karewa addini ne da mutunci. Haka manzon Allah sallallahu wa salamu alaihi ya faɗa, ya ce ɗayanku ya ɗauki itace, ya ɗauki itace ya ɗora a bayansa, ya je itace ya zo ya siyar fi sabilillah, ya wadatar da kansa daga roƙon mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi ya fi masa da ya amfani mutane. Wata rana manzon Allah sallallahu wa salamu alaihi yana zaune da sahabbansa, wani ya zo yana bara. Yana bara kamar irin yadda muke tashi a masallaci, wani muke a masallaci ya ce an yi sallah, ya ce dan Allah gani da lafiya amma ba ni da halin da zan ci da iyalaina, ina nema a taimaka min fi sabilillah. Manzon sallam da ya tashi yana bara, Allah ya kira shi ya ce masa ba ka da wani abu ne a gida? Ya ce ina da su, ina da ƴan kwanuka na shan ruwa da ƴan kaya na amfani na gida da ƴan kwanuka da ƴan waye. Manzon sallam ya ce je ka kawo su. Ya je ya kawo su. Manzon sallam ya ɗaga a gurin ya ce waye zai sayi wannan? Wani ya ce, wani ya tashi ya siya. Manzon sallam ya karɓi kuɗin. Ya ce wannan ka je ka ci da iyalanka. Wannan wani dirhami 2, wannan ka ci da iyalanka. Wannan ka je ka sai itace. Ka dinga ka fita bayan gari ka sai gatari. Ba itace ba, ka sai gatari. Ka dinga zuwa bayan gari kana itace kana ci da iyalanka. Bayan kwana 2 mutumin ya dawo ya ce ya Rasulullah sallam, ai kaji kaji da na ɗauki itace gashi alhamdulillah na je har ma gashi ina samu. Masalli shine ya faɗi wannan hadisin. Ya ce li an ya'khudha ahadukum hablahu, ɗayan ku ya ɗauki igiyarsa, fa ya'ti bi huzmati hatbin ala dhahrihi, ya je ya ɗauko itace a bayansa, Yace fa yabi'uha, ya ce ya je ya siyar, fa yakuffu Allahu biha wajhahu, Allah ya tsiratan mai da fuskarsa, khairul lahu min an yas'ala nas. Annabi sallam ya ce wannan ya fi masa amfani akan ya dinga roƙon mutane. Dan haka kada mutum ya zauna dabi saboda ya rasa aiki, ko kuma a ni ma'aikacin gwamnati ne don haka ba zan haɗa da wata sana'a ba. A'a, ka buɗe ƙwaƙwalwarka, ka yalwata ƙwaƙwalwarka, ka buɗe zuciyarka. Kai idan ma baka da aiki, kar ka rena ƙaramar sana'ar da za ka yi.
Komai ƙanƙantarta.
Ka kyautata ta kawai. Ka kyautata ta. Tushen nasara a kowace irin sana'a da mutum zai yi abubuwa ne guda biyu: ƙuwa da amana. Wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi mana ishara a cikin Alƙur'ani da su. Kisar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da yarinyar nan da ta zo ta ɗauke shi, da yarinyar nan da ta tafi da shi ya taimaka musu a gurin shayar da ruwa, da ta zo ta ce babanta, ya abatista ajiru, ya babana ka ɗauke shi aiki. Sai ta ce mai inna khayra man ista'jarta al-qawiyy al-amin.
Masha
Mafi alkhairin wanda za ka ɗauka aiki shine wanda ya haɗa wannan siffa guda biyu: ƙuwa da amana. To kuma yanzu a Najeriya jarrabawar da muke ciki shine rashin haɗuwar waɗannan abubuwan guda biyu.
Suna wuya.
Suna wahalar haɗuwa. Idan a masu sana'a ne, misali idan bakanike ne, sai a ce ma ya iya aiki amma bai da gaskiya.
Dai kuma
To kuma sai ka sami mai gaskiya shi kuma bai iya aiki ba.
Ba haɗu ba.
Mafi yawan ƙwararru da suka ƙware, musamman masu aikin hannu, sai a ce maka kai ya iya aiki, sai dai rashin gaskiya. To da Allah zai taimake ka, kowace sana'a ka ɗauka, ka riƙe waɗannan abubuwan guda biyu, ƙuwa ko wankin mota. Misali a ce ka gama karatu, ka gama digiri, ka dawo gida baka da aikin yi, sai ka duba unguwarku inda ake yin wankin mota, sai ka nemi gurin wankin mota, sai ka zo sai ka kama. To kai in ka zo wankin motar naka ya zamo da amana, sannan kuma da kyautata aiki.
A yi shi mai kyau.
Yawwa.
Goge tayan nan.
A goge, a ƙalƙale, a daldale.
Da fa hali ma ɗan fesa wani abu.
Yawwa. Duk dai wani abu dai wanda ka wanke zai ji daɗi gobe in ya dawo ya ce ina wannan wanda ya wanke mota jiya, ina yake?
Wani. An samu kuwa kenan.
To kaga an samu kuwa. To in kai sa'a, yau, gobe, jibi, gata, wannan da kake kyautatawa gurin aikin sai fara tambayar ka, wai kai mutumin ina ne? Sai ka fara cewa eh, ni mutumin kaza kaza. Kai baka yi karatu ba ne? Na yi karatu.
Matakin karatu.
Mai matakin karatun ka? Digiri ne da ni. To me kake anan? Aiki ne ban samu. Kuma wallahi Malam Nafi, exactly wannan labarin da nake baka, na je wani masallaci a Karu, na yi lacca kwatankwacin irin wannan. Bayan an gama sallah, wani mutum sai ya tashi masallaci sai ke mun tali, sai ke ce mun, malam, wallahi wannan misalin da ka bayar, akwai wani mutum da ya zo ya zauna a unguwar nan.
A unguwar Karu ɗin.
Eh, bayan ya gama karatunsa ya dawo, sai ya zamo ba shi da abin yi. Ya ce nan masallacin muke yin sallah da shi. Na haka bai da abin yi, kawai sai ya tafi wancan car wash ɗin, car wash ɗin ba nisa daga masallacin. Ya ce sai ya je sai ya fara wankin mota a gurin. Ya aje digirinsa, bai aje girman kansa ba, ya je yake wankin mota.
Ɗauki wankin
To da yawa daga cikin yaran da suke wankin motar irin ba su da nutsuwa. To sai ya zamo shi mafi yawan mutane sun yadda da nutsuwarsa.
Ya fita daban a cikin dai masu aiki.
Ya fita daban a cikinsu. Da nutsuwarsa, da hankalinsa, da shekarunsa, kuma kamar yadda na faɗa, ya riƙe ƙuwa, ya riƙe amana, ya riƙe mukullan arziki Wannan mukullan arzikin guda biyu.
Guda biyu.
Kamar yadda nake ba da wannan labarin haka, wani mutum ya zo ya gan shi ya tambaye shi, a kai me kake ne? Kaza kaza kaza. Ya ce mishi ai yayi digiri bai aiki, mutumin Road Safety ne. Ya karɓi takardunsa. Wallahi malam, limamin masallacin yana gaya ya ce wata ran ya gan shi ya zo ya zama mai ƙiba. Bai ma gane shi, ya ce ba gane ni ba.
Ai ni ne wane wane da ya zo nan yake wankin mota, yanzu ai ni babban ofisa ne a cikin Road Safety. Sau da yawa ƙaramar sana'a da zaka kama ka fara yin ta a matsayinka na matashi, to ba a nan ne, ba lalle ba ne ya zamo arzikinka mai yawa yana nan.
Shanta wannan tsani ne da mutum ya taka.
Yawwa, wannan tsani ne da zaka taka zuwa ga tsarin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi maka na arzikinka.
To malam, kada a raina komai dai.
Karka duk sana'ar da Allah ya ɗora ka akai, To ka riƙe waɗannan abubuwan guda biyu.
Mai kyau ce. Masha
Ka riƙe ƙuwa a ciki, ka riƙe amana a ciki. Wallahi ko leburanci ka rasa aiki ka je kake leburanci, ka riƙe ƙuwa babu ha'inci, ka riƙe amana. To ana nan ana nan da kai, wata ran zaka gani a leburancin da kake ka zama injiniya.
Gaskiya ne.
Ga kai matakin injiniya da za a dinga baka gidaje kana ginawa, kaga ai lokaci yayi.
Lokaci ya malam, babban lokaci.
Lokaci yayi.
Gaskiya.
To da haka wannan shine abin da ya kamata matashi yayi.
Na'am, alhamdulillah.
Kar mutum ya zauna ya kwanta wai yana tunanin arziki zai zo masa. Musamman a halin da muke ciki yanzu, ka zauna a matsayinka na matashi ka yi shekara 10 kana jiran aiki.
An gama karatu an gama aiki.
Kuma a shekara 10 nan mai yiwuwa ka yi 20 a can. Da wahala ma a ce ka gama digiri 20.
Gaskiya ne.
Ko 25 ka gama digiri. Ka ƙara 10, 35 kenan.
Rayuwa ta tafi.
Duk inda ka kai shekara 50, 60, saura me ya rage?
Sai gangara.
To a shekara 10 nan ka samu wani abu wanda zaka koya na sana'a, wanda zaka dage, wanda zaka jajirce kai. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yake cewa kada ɗayan ku ya zauna ya ƙi neman arziki, ya dinga cewa Allahumma rzuqni, Allahumma rzuqni. Yace wa qad alima anna sama'a la tumtiru zahaban wala fidda. Bayan ya san cewa sama ba ta ruwan zinare, ba ta ruwan azurfa. Sannan kuma wata gaba take da muhimmanci a wannan matsalar. Sau da yawa wanda zai taimake ka sai ya ga ka fara wani abu.
Malam, ɗan ƙara faɗa kalmar nan.
Sau da yawa wanda zai taimaka maka baya taimaka maka sai ya ga ka kama wani abu.
Na'am, malam, eh. Wanda zai taimaka maka baya yi sai ka fara.
Misali, baya taimaka ma sai ya ƙoƙarin ka.
Ina so ne mutane su ji wannan abin sosai a gane.
Yawwa, sai ya ga ƙoƙarin ka.
Na'am, to.
To ka yi makaranta, ka dawo gida, ka zo ka zauna baka komai. Kana ta ganin wani laifin wani ƙanin babanka ma'aikaci ne a Abuja.
Ya iya.
Wani ma'aikaci, wani ƙanin babanka NNPC yake aiki.
Ina jin haushin sa ko.
Wani wane ne babban kwastan ne, wani waye babban ɗan sanda ne, wani waye janar ne na soja, ƙanin babana ne, ko haka muke da shi, ya ƙi ya taimaka min. To kai wanne hoɓɓasa kai wanda zai taimaka?
Maka.
Ga shi mun yi digirin, mun zo mun zauna, ya ƙi ya taimaka mana. To amma yanzu misali a ce shi wannan da yake aiki a NNPC, wanda yake janar ɗin na soja, da zai karo da kai a unguwarku kana kabu kabu, ya ganka a mashin mai kafa uku, bayan ya san ka gama digirinka, ya ganka ka je kana sojan haya. A ce ka zauna a gida, ka zauna a gida baka da labari, sai ka je sai kake sojan haya a mashin mai kafa uku a unguwarku. Kawai sai ya ganka a matan fi duwa ca, wannan ai wane ne? Zai iya kiran ka ya ce ma a
Ba kai karatu ba.
Ba hai zai ai ya san already, tunda ya san ka, ya san kai karatu, zai ce ah, na ka fara kaza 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 kaza, mashin din waye? Wallahi sojan haya na gaishe. To zo gida ka same ni maza in sai maka In sai maka wani.
Wani.
Malam, wannan ni ya faru da ni.
Allah sarki, to.
Lokacin da na taso bayan na gama karatu, na zo bana sana'a. Na zo na yi tunanin menene zan yi. Na zo na zauna a Kano, na fara tunanin cewa ta ina zan kama sana'a, ta ina zan kama, ina zan fara, ina zan fara, ina zan fara. Sai na rubuta waƙar Larabci, bana mantawa.
Masha
Waƙa ta Larabci. Tunda na dawo da karatu, na da karatu daga Sudan, na rubuta waƙar Larabci, sai nake neman ina ne za a yi min typing ɗin wannan waƙa.
A buga haka.
A buga min a kwamfuta da Larabci.
To.
Wannan ina gaya maka guraren ƙarshen 2004. A garin Kano na yi ta yawo, ka san garin Kano. A ce mun in je Ɗandago, daga Ɗandago a ce mun in je Mandawari, da ƙyar na samu wani mutum guda ɗaya a Sabon Gari.
A Sabon Gari ma?
Eh, bana mantawa, sunansa Allah Shehu.
Shi yake buga Larabci.
Marigayi, ya rasu ɗin shekarun nan na baya. Shi kaɗai na samu yana yin Arabic typing. To ni kuma ina zaune a gida, na dawo da karatu, dama ina ta tunanin me zan yi, me zan yi. Da na je na yi wannan, na je na ba da wannan typing ɗin, sai na ga ah, yadda yanzu wannan Arabic ɗin typing ɗin Arabiyan nan yake da wahala kuma yayi ƙaranci a Kano.
ƙaranci a Kano.
Ai da zan samu wannan, Da zan samu abin yi.
Koya maka.
Sai na je na bi hanyar da na bi.
Allah ya taimake ni, na zo na same shi, ya yarda cewa in zo in fara koyon aiki a gurin shi. Na zo na gurinsa na ɗan koyi aiki, na zo na ɗan samu ɗan shago da wata ƴar ƙaramar kwamfuta na ɗan fara buɗewa. To wani daga cikin yayyen mahaifina sai abin ya bashi sha'awa. Aikin da ba gada ne ba, ba wani nawa na ga yana yi ba, ba wana na ga yana yi ba, ni ne na yi tunani a ƙwaƙwalwata, na zauna na ga akwai mafita. Da na fara, malam, sai ya zo sai mun kwamfuta, ya sai mun photocopy machine, ya sai mun generator. To kaga sau da yawa shine abin da nake faɗa, wanda zai taimaka maka sai ka motsa sannan motsi yake zuwa maka.
Na ɗan motsa sannan
Sai ka fita ka kama zuwa. Wannan ba shi ba ne lallai abin da ka fara na farkon ya zamo shi ne wanda zai kai ka. To kuma shi ne yanzu wanda matasan suka kasa ganewa. Wannan ƙaramin da zaka fara shi ne matakin da zaka taka zuwa babba. Sai ya zamo su sun raina wannan, su sai so suke kawai mutum so yake yayi tsalle kamar yadda na fara na buɗe. Kawai so suke yanzu kawai ta Kawai ta fashe.
fashe. Fashe kawai. Fashe.
Wanda kuma a sunnar Ubangiji subhanahu wata'ala akan arziki ba haka take ba. Sunnar Ubangiji subhanahu wata'ala akan arziki yadda take, da ƙasa ake farawa. Naka dai na san Malam Nafi zaka fi ni sanin wannan. Me yiwuwa kayi hirarra da mutane da yawa a ɓangarori daban-daban na rayuwa, ko kuma ka jijji hirarraki da yawa na mutanen da suke ƙwarai da wanda suka yi nisa.
Ka ji tarihin sai ka ce ma wannan kaga sun fara daga ƙasa ne.
To. Wanda ya yi nisa a harkar mai sai ka ga sai da ya fara daga sai da mai a gidan mai. Wanda ya yi nisa a gidajen biredi sai ka ga daga fara wankin gwangwani ya fara.
Wani ma da wani tallan goro ya fara ko alawa haka yake sayarwa.
To. Sannan mafi yawan waɗanda suke da arziki a manyan kasuwanni za ka gansu 'yan dako ne.
Gaskiya ne wannan, an yi bincike.
Daga dako suka fara. Daga dako suka fara.
Dakon nan da wani zai raina ya ce dako, dako, dako.
To, wallahi Mafi yawan yanzu ka shiga manya-manyan 'yan kasuwanni kamar a irin Kano ko irin nan Suleja, manya-manyan diloli na manya-manyan sana'o'i, wallahi dako ne ya kawo su kasuwa.
Allah, na san wani daga ciki yana nan a Kano.
To, ba su da jarin da za su fara kasuwancin da shi.
Yana nan.
A daidai lokacin da su kuma 'yan gari su kuma suna nan a kwance a gida suna raina su. Sai ka ga mutum ya tashi, mafi yawansu ma almajirai ne. Almajirai ne a unguwa, tare aka tashi, ni ina zuwa makarantar boko, shi kuma almajiri ne yana yawon bara.
Ɗanta ma yana aiken gida haka ko
Yawwa, don haka mun tashi a unguwa muna kallon kamar mu ne masu daraja ta farko, su ne masu daraja ta biyu. To haka haka za a tashi. Shi damuwarsa a lokacin me zai ci?
Shi wannan da yake karatun.
Eh, shi wannan da yake karatun da me ya fara dakon? Da ya tashi shi almajiri ne, bai tashi da uba da zai je gida a bashi abinci ba.
Shi zai nemo wa kansa.
Kai kuma ɗan gari abincinka yana gida.
Mama da mama suna.
To ya tashi bara yake. To yanzu farkon abin da ya sa a gaba shine ya zai daina baran nan. Kaga me matakin farko a damuwarsa? Matakin farko a damuwarsa shi wannan mai kuɗin da muke magana fa, wanda yanzu ya gagari kowa, ganin ka ya gagare shi. Sanda ya fara sana'a shi abin da yake damunsa kawai ya za a yi ya daina bara, ya ga yana da abin da zai ci abinci. Shine matakin farko da ya sa fara dako. Na haka ya dako ya zo ya sai abinci ya zauna ya ci ba tare da ya yi bara. Akwai darasi a cikin wannan. Darasin shine me? Kai da kake so ka fara yin sana'a, to ka fara da ƙaramin buri. Ba babban buri ba.
Inda nisa kenan yanzu ya tafi wani.
Kai da kake so ka fara sana'a, to ka fara da ƙaramin buri. Idan ka fara da ƙaramin buri, to za ka samu farin ciki akan abin da kake. Idan ka fara da babban buri ba za ka iya ɗorewa ba.
Ma'ana ƙaramin mutum zai wadatu kenan duk yadda ya samu.
Yawwa, misali yanzu bari mu koma ƙasa. A ce kai ɗalibi ne yanzu ka shiga jami'a. To sai ka ce ina so in yi sana'a, amma yanzu burina a wannan sana'ar shine babana ya daina biya min kuɗin makaranta.
Sarki to.
To kaga idan Allah ya taimake ka a term ko a semester ka samu kuɗin da kai clearing ɗin registration ɗinka, to zai ka samu ƙarfin jiki.
Kuma ka fara zama.
Ka samu munna cewa kai ma ka zama mutum. Duk da mai yiwuwa a lokacin baban naka yana ci da kai, yana shayar da kai, amma kai yanzu wannan ƙaramin burin ya sa kana murna da sana'ar da kake yi. Yanzu misali mu ɗauki sana'a ta POS.
Wannan wanda ake karɓar kuɗi da bayarwa.
Yawwa, POS ko ɗinki. A ce to yanzu ina karatu na, da safe zan je lacca, in na dawo na buɗe gurin POS a unguwarmu. Amma burina da wannan sana'ar ta POS shine in tara kafin semester ya zo, ba zan je in tsaye wa mahaifina cewa
sai ya bani kuɗin registration.
Sai ya bani kuɗin registration na makaranta ba. To ka fara da ƙaramin buri.
Masha.
Sai ka cewa ko 50,000 ka samu ka warware waccan matsalar, to ka samu ƙarfin da za ka ɗora. Amma idan ka fara da cewa niyyar so nake in tara kuɗi in sai roba roba misali, to kuma sai ka gani duk abin da kai gaba ɗaya a wata 3 abin da ka samu bai wuce 50,000 ba, kuma roba roba 1,500,000.
Ba kai kuɗin taya ba.
To ta ina za ka fara? To bari in mai da kai gurin can baya. Yawanci abin da ke hana matasa masu tasowa ci gaba da samun dogaro da kai shine farawa da babban buri.
Sai an canja wannan kenan dole.
Yawwa, to don haka duk lokacin da mutum ke so ya fara sana'a kowace iri ce, to ya fara da ƙaramin buri. Wannan ƙaramin burin shine zai zame masa taki na ya tafi ya kai zuwa ga babban buri. Kamar yadda na ɗauko misali, da yawa daga cikin wanda suka zamo hamshaƙan 'yan kasuwa, da yawansu musamman a irin garin Kano, tunda shi muka fi sani za mu buga misali da shi, za ka ga da yawansu almajirai ne, karatu ma aka kawo su, ba 'yan gari ba ne. Amma sai suka shiga kasuwa da ƙaramin buri. Burina shine in dinga samun abin da zan ci abinci. Dan haka in ya je kasuwa ya yi dakonsa, ya samu abin da ya ci abinci da safe, ya ci abinci da rana, ya ci abinci da dare, to buƙatarsa wannan buƙatar Ta biya.
Zai share wuri ya kwanciyarsa kawai.
To a haka sai ya ga, ah, to ai yanzu bayan na samu ci da rana, na samu ci da daddare, na samu ci da safe da rana da daddare, ga wata sauran 1,000 da zan iya ajiyewa.
Fara kama hanya kenan.
To yana nan yana nan, 1,000 nan sai ta zama 2,000, sai ta zama uku, sai ta zama huɗu, sai ya fara tunanin to ni ma ya kamata in samu ɗan tebur mana, me zan iya siya in iya sayarwa da wannan ɗan kuɗin da na fara tarawa? Sai gani ya fara daga kaɗan kaɗan, mataki mataki mataki, har ya kai ga inda Ubangiji Subhanahu wataala zai kai shi. Sannan kuma zai fara da kyautatawa. Kamar yadda na faɗa, duk sana'ar da matashi zai ɗauka ya nawwa'a ta, ya fara ta, to in ya riƙe wannan jigon guda biyu, Makullan arziki, dagewa da amana.
Makullan arziki kace.
Dagewa shine ƙwarewa akan abin da kake yi ka kyautata shi, sannan fita akan lokaci, sannan kuma in an yi mu'amala da kai a same ka a matsayin amintacce wanda ba a samu ha'inci ba, wanda in matashi ya riƙe wannan, insha Allahu ta'ala zai samu mafita.
Malam, bayanan namu da yawa, gashi muna da, ina ji minti 4 ya rage mana ba. Da na so ba masu sauraro dama su bugo waya, amma dai gaskiyar magana wannan bayanan ba su ƙare ba malam, tunda akwai tambayoyi gaskiya da ya kamata mu yi malam, amma saboda muhimmancin bayanan shi yasa ban kakkatse malam ba. Amma yanzu da me za mu ƙarƙare? An yi bulala ko in ce an yi sukuwa, yanzu zamiya ake, ma ba mu gama zamewa ba gaba ɗaya gaskiya. Dan ko da misali dai malam bai zo ba, muna buƙatar aƙalla wannan bayanai a ƙaraso su ko ta hanyar ɗaukar sauti ne. Idan hali ya yiwu, idan mako mai zuwa ya zo, idan ba mu maimaita wannan ba, za mu sa sabon gaskiya. Ya kamata wannan bayanan mutane su ƙara jin su, za mu samu lokaci ba ma yanzu ba, lokaci na daban ba juma'a ba, za mu maimaita wannan bayanan. Da mai malam zai ƙarƙare mana a yau? Na so mu ba masu sauraro dama su bugo waya, amma dai su yi haƙuri.
To abin da za mu minti nawa ne? Minti To abin da ya rage shine a babban abin da yake hana mutane dogaro daga ƙoƙarin neman na kai shine hutu.
Minti 4 ya rage mana. Hutu malam.
Son hutu. Mutum ya zauna a gida ya kwanta, ya ƙi tashi ya motsa, ya ƙi tashi ya nemi nasa.
Yana kwance a ɗaki kawai.
Yana kwance a ɗaki, yana zaune, kamar yadda nan yake so, a nan yake tunanin zai arziki. Da kuma shi arziki ba a samun sa da haka. Don haka dole sai mutum ya tashi, sai ya dage ya nemi nasa. In ka duba cikin maganganun Maganganun magabata, maganar Ali bin Abi Talib cewa arrahatu la tunalu birraha, wato hutu ba a samun sa da hutu. Sannan kuma matashi yayi ƙoƙari kada ya raina ƙaramar sana'a. Yawwa, ko mun ƙanƙanta ta, kamar yadda muka faɗa, in an goyin ne ya samu na acaɓa, in aikin keke napep ne ya samu, in aikin gidan biredi ne ya samu, in aikin gini ne ya samu, to matashi yayi ƙoƙari ya fara wani abu. Kawai dai ya riƙe amana ya kuma dage akan abin da yake yi. Idan ya kyautata, insha Allahu ta'ala, ko ba a nan gurin arzikinsa yake ba, wannan kyautata wannan abin da yake sai ya zame masa hanyar da zai samu alaƙa da mutane, su gane halinsa na amana da halinsa na kyautatawa, wanda kuma shi ne zai sa mutanen nan su ɗauke ka su ɗaga ka zuwa sama.
A dai fara daga wani
A dai fara daga wani mataki, sannan sai a tafi zuwa ga mataki na gaba. Ina ganin kamar da wannan, insha Allahu ta'ala, Za mu taƙaita ko mu ƙarƙare.
za mu taƙaita kenan dai ko?
Illa iyaka akwai ɗaurayar da ba mu yi ba.
Malam, bismillah.
Muna da sauran ko minti 1.
Bismillah.
Matsalar da na ɗauko ta farko. Wato ma'aunin, zan koma can maganar da na fara da farko. Ma'aunin da za ka auna kanka da shi a matsayinka na mai gida, yaya zaman ka yake da iyalinka? Idan kai mai kyautatawa ne, to kai mutumin kirki ne. Idan kai ba mai kyautatawa ne, to kai mutumin banza ne. Na haka in ana so a gane waye kai, kar a kalli rigarka, kar a kalli abincinka, a kalli iyalanka.
Wannan shine ma'auni.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairukum khairukum li ahli. Mafi alkhairun ku shine mafi alkhairi ga iyalansa. Wa ana khairukum li ahli. Kuma ni ne na fi kowa zama alkhairi ga iyalansa, ga iyalaina. To kaga dan haka da kyan rigarka da kyan maganarka da daɗin maganarka ba su ne suke nuna cewa kai nagari ba ne. Masana ya ce nagari shine wanda ya koma ya riƙe ya dogara da kansa, sannan ya kuma kyautatawa iyalinsa.
Malam, kyautata iyali kamar misali, dan ba ni guda ɗaya cikin sakan 30.
Kyautatawa iyali, ci, sha, sutura, makaranta. Kai da kyakkyawar riga, iyalinka suna yawo da tsumma. Kai ka ƙoshi, iyalinka suna kwana da yunwa. Ko kuma ka zauna gashi kana da kuɗi amma ka ƙi ka kai yaranka makaranta. Kaga duk wannan yana nuna cewa menene makomarka. Ubangiji subhanahu wataala ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Masu sauraro, kimanin sa'a guda kenan muna tare da Dr. Nasib Abdulhamid Ismail, wanda babban matashin malami ne, ko nace babban malami ne ba matashin ba ne, amma to malam matashin ne, wanda shine limamin masallacin Juma'a na Zonfo, wajen masu canji kenan. Malam kuma yana canji shi ma dai ba haka aka zauna ba. Sannan kuma yana da babban makaranta gaskiya. Irin abubuwan da yake din ne ya sanya muka so mu samu wannan bayanai irin nasa, yadda za a ƙara zaburar da mutane na a tashi a riƙe kai a dogara da kai. Ya yi makaranta babba a can Kaduna ɗin gaskiya, wanda ya ga tsarin yadda abin zaka san tabbas an yi tunani mai kyau kuma ba a zauna haka kawai ba. Malam, mune maka fata alkhairi sosai kuma muna godiya. Masoyi Rahama Rediyo ne. Allah dai bai sa an shigo ba, amma yau Allah ya nufa malam ya zo ya ga gidan namu, kuma lokaci lokaci za mu dinga ji daga gare shi, ko da bai zo ba dai za mu buƙaci a yi irin waɗannan bayanai muhimmai ga al'umma domin dai a zo a sanya kuma ya zama na mutane sun amfana baki ɗaya. Malam, muna godiya sosai, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara jagoranci cikin abubuwan da ake baki ɗaya. A madadin shi Dr. Nasir Abdulhamid Ismail ɗin da ya kasance da mu a wannan lokaci na musamman, da wanda suka taimaka wajen samun nasarar labaran lafiya, nake cewa mu kasance.